Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kawo muku da shi daga wannan gida mai albarka, mita 94.7 Garanti Rediyo Hasken Al'umma, tare da babban malaminmu wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fatan al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shirya, wanda da shi ne muke kasancewa a cikin wannan shiri. Akara muka lawa madadin masu sauraro muna maka maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam a satin da ya gabata, ko in ce sati biyu da ya gabata, malam ya ɗauko bayani dangane da gudunmuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar wajen yaduwar addinin musulunci da abubuwa da ya kawo, amma an fara da ɓangaren ilimi. Akaramukallahu, kuma lokaci ya riga ya cin mana, wanda a yau ɗin ma malam zai ɗora inda ya tsaya.
To Malam Usman, gyara ne akan abin da ka faɗa.
Na'am, akaramukallahu.
A topic ɗin da muke magana a kansa, gudunmuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wa duniya.
Na'am.
Abinda ko da mafarki bata taɓa zaton za ta same shi ba.
Na'am.
Idan baka manta ba, na soma bayanin abubuwan ita wannan gudunmuwa ɗaya bayan ɗaya.
Haka ne.
Kuma na bayyana cewa wannan gudunmuwa mai bin sawunta babu mamaki ya ji wasu abubuwa suna shiga wasu. Abu na farko da na ce manzon Allah ya kawo wa duniya shine ilimi. Abu na biyu, ya kawo wa duniya addinin gaskiya. Abu na uku, ya kawo wa duniya kyawawan halaye. Abu na huɗu, ya kawo wa duniya zaman lafiya. Abu na biyar, ya kawo wa duniya harkar lafiya. Wancan zaman lafiya al'amnu, wannan kuma as-sihha, shi kansa jiki ya samu lafiya.
Na'am.
Domin kamar yadda na so in faɗa, manzon Allah ya fi ba da gudunmuwa akan harkar lafiya, sai dai in mun zo kan wajen za ka ji abin da aka yi.
Na'am.
Na shida, manzon Allah ya ba da misali mai kyau akan alƙiyada saliha, ya ya kamata a yi jagoranci, ya ya kamata jagora ya zama. Sannan kuma takwinul umma as-saliha, ya ya kamata a shirya al'umma wacce take managarciya, wacce a lokacin da ke cewa za ta iya amfanar da kanta ta amfanar da wata.
Na'am.
Sannan kuma na takwas, arwa'u uslubin lirrahil ani duniya, kyakkyawan tsari na shirin barin duniya da kuma fuskantar rayuwar lahira.
Kyakkyawan makoma.
Waɗannan Eh?
Kyakkyawan makoma.
Kyakkyawan makoma, kyakkyawan makoma da kuma shirya can gurin.
Na'am.
Domin idan baka manta, Malam Usman, na faɗa cewa manzo Allah shi ya zo da ilimi. Ilimin nan kuwa duk abin da zai inganta rayuwar ɗan adam to yana cikin ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da abin da yake inganta rayuwar ɗan adam ta duniya da ta lahira. Amma da ya zo, tafiya ta niƙata, sai kafirai suka ga ga ilimin duniya nara-nara a cikin addinin musulunci, a cikin Alkur'ani, ga kuma ilimin lahira nara-nara a cikin Alkur'ani. Sai suka ce bara mu ebi wannan mu je mu jarraba.
Haka.
Suka ebi ilimi na duniya suka je suka jarraba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake yaba masu saboda wato koyan abin da suke so da suka koya daga musulunci. Yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sai ce wahum anil akhirati hum ghafilun. Turawa ko kuma wasu waɗanda ba musulmi ba sun kware, sun koyi ya ake rayuwa mai kyau a duniya. Sai an koya, sai an yi ilimi.
Haka ne.
Amma kash, cikashinsu ba su koyi ya ake yin kyakkyawar rayuwa a lahira ba. Kaga a nan su ga su Allah ya ga cikashinsu, ya ga inda suka gaza.
Na'am.
To idan da musulmi zai ce shi ɗan lahira ne, ba ruwan shi da duniya, shi ma ba a samu cikashi ba.
An samu cikas.
To amma idan mutum ya haɗa wannan da wannan, to a nan ne ya ci Allah goro.
Wani malami yana cewa ma ahsana ad-dina wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal isyan bir rajuli.
Na'am.
Mamaki menene ya kai mutum ya haɗa musulunci, ya haɗa duniya da lahira gaba ɗaya ya same su yana tafiyar da su? Me yafi wannan kyau? Menene ya fi muni irin mutum ya haɗa kafirci da jahilci?
Wa iyazu billah.
To karatun ya shiga, Malam Usman. To saboda haka kullum, Malam Usman, abinda wannan shiri nake ƙoƙarin mu fahimta shine manzon Allah shi ya zo wa duniya da ilimi.
Na'am.
Ilimin nan kakkace wai sai na addini. Ilimi ilimi ne. Abinda zai inganta rayuwar ɗan adam a nan duniya, to da ilimi ne take inganta.
Na'am.
A lahira abinda zai inganta rayuwar ɗan adam, to da ilimi ne. A nan, Malam Usman, ban ce al'adu an kora al'adu ba a ɓangaren komai na rayuwar duniya, amma abin da nake so mai la'akari da shi, abin da aka gina shi a kan ilimi ba zai taɓa zama daidai da wanda aka gina shi da canke ba ko gesin ko yi da ka.
Gaskiya ne.
Zan baka misali.
Na'am, akan kallon.
Yanzu ka ɗauko irin yadda magani wanda yake zaka ce na gargajiya, magani na ilimi na bature yake cin duninsa. Saboda me? Saboda shi na bature zaka ce da ilimi aka samar da shi, wannan kuma wani abu ne wanda aka yi shi gyara samun sa'a. Sai dai idan maganin gargajiya an ɗabbaƙa ilimi a ciki, ana da tabbas cewa magani kaza shi ke maganin ciwo kaza, an san ciwon, an san maganin, ba canke ake ba, gyara samun sa'a. Wannan shi ne ni nake ganin wato shi yasa maganin da aka sa ilimi yake rinjayar wanda babu ilimi a cikinsa. Saboda haka yanzu zan baka misali, Malam Usman. Na je Ghana. Ghana abin da aka yi, ma'aikatan lafiya ta Ghana sai ta kira duk likito masu magani na gargajiya, ta ce wanda ya iya allansa ya wanke, ma'ana wanda ya san tabbas yana da maganin ciwo kaza ya bayar, na'ura ta nuna. Har Ingila ake kai maganinsu. Saboda haka kuma Ingila ita ke ba da certificate cewa magani kaza kowa ya sha. Yanzu suna nan da magungunansu wanda yake wallahi a kemis ake sai da su, kuma a Turai ma Ingila ana sai da su. To kaga wannan magani ne na gargajiya, amma saboda tabbas magani ne na ilimi, an jarraba da ilimi, saboda kaga ya zama daidai da maganin mai na turawa. Saboda na bature ɗinnan ba wani dabo ba ne. Malam Usman, bara in gaya maka, bature kafin wato ya samu wannan ilimin, da idan aka ce mutum bai da lafiya sai an masa girka, ba ya zama gyara samun sa'a ba. To wannan ne abin da nake kira masu maganinmu na gargajiya su yi ƙoƙari su zamanto na ilimi ne, ilimi ya shiga, da ilimi suke tafiyar da shi, kuma su yi ƙoƙari su gusar da waɗanda suke gyara samun sa'a ne. Saboda musulunci yana girmama mai magani kowane iri ne. To ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana da ainihin Harisu ibn Kildata, ba Qurayshe ne, kafiri ne, amma da yake likita ne na yankan shakku, yana zuwa wajen manzon Allah ya gaya wa manzon Allah wasu magunguna, manzon Allah ya tabbatar da cewa eh lalle suna magani. Saboda haka kaga wannan yana nuna cewa musulunci ya yadda da ƙawance akan magani, amma maganin ya zamanto mai maganin yana da tabbas cewa wannan maganin kaza ne, ba gyara samun sa'a ba. To ai shine mana, to inda baka da injin da zai auna quality na maganinka, sai dai mara lafiya ya sha ya ji.
Eh, tajriba ne.
Eh, ya shiga ya sha ya ji. Amma da Usman, ni na fi son mu faɗa gaskiya. Kuma kai ai abin da ake so, abin da shari'a take cewa, kai likita ka zama kana da ƙwarewa ta sanin quality na maganinka.
Na'am malam.
Kafin wannan ka zama kana da ƙwarewa ta sanin ciwo. Ka san ciwo, ka san magani, ka san magani, ka san kwalitinsa.
Ba iya ciwon ba kawai.
A'a, Malam Usman, kai wani bi sai ai gabas sai kai yamma.
To malam, na dawo a kiran.
Ana magana cewa mai magani kowane iri ne, darajarsa ya soma sanin ciwo, sannan ya soma sanin maganin ciwo, kuma ya san quality, ma'ana darajar maganin nasa.
To na biyu.
Maganar ta fito?
Ta fito, malam.
To saboda haka a wajen musulunci magani ba gyara samun sa'a ba ne. Ai shi nake gaya maka.
Na'am, akramakallah.
Shi ilimi, ai ina magana akan magani wanda yake na gargajiya.
Wanda za a ce mutum yana ƙurmususun ciwon ciki, a ce a ebo kaza a bashi, in ya samu sauƙi a ce to an samu maganin ciwon ciki.
Mm. Eh. Eh. A wannan.
Amma wannan ka'ida ta ilimi wacce musulunci ya zo da ita shine mai harkar lafiya da farko ya san ciwo, na biyu ya san magani, na uku ya san darajar magani.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Haka.
Ba gesi ba da ka zai yi ba.
Mm.
Wannan muka zo kan lafiya, Malam Usman, za a yi kana sha'awar a yi warware akan kanin lafiyar nan.
Gaskiya ne malam. Akramakallahu, akramakallahu.
To banda wannan, wato shi ilimi, idan aka ce ilimi ba wai ana nufin na addini ba ko kuma ilimi na sallah ko na azumi ko a'a ko na sana'a.
Mm. Ilimi. Mm. Na'am. Mhm. Ko na sana'a. Mm.
A'a, duk ilimi sunansa ilimi in dai ilimi ne.
Zai fitar mutum daga duhun jahilci.
Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da shi.
Na'am.
Bayanin da na so in yi ka kautar da ni shine idan ka ɗauki masu magani na gargajiya, wannan magana dole sai na yi ta, Malam Usman, waɗanda ba su da ilimi akan harkar magani, idan ka haɗa su da masu ilimi na magani a yanzu waɗanda yanzu sun kai ba wai su gwada maganinsu ba, a'a, za su iya ƙirƙirar cuta, su ƙirƙiri magani su haɗa su, su yi rigima.
Akramakallahu. Mm. Mm. To malam. Mm. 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 Mm.
Idan magani ya kashe ciwo to shi kenan ya tabbata magani.
Kana nufin wanda ya je makaranta da wanda kuma Mm.
Ilimi dai, ilimi dai, ni ina maganar ilimi ne.
Na'am, in general.
Makaranta ai ba wani abu ba ne. Makaranta a samu malami, a samu ɗan makaranta, a samu manhaja, a samu inda za a yi karatu, shikenan makaranta ta haɗu.
Mhm. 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 Shikenan makaranta ta gaskiya ne malam.
To saboda haka abin da nake magana, Malam Usman, ina ƙoƙarin in fitar da wannan bayani zuwa ga gaci cewa manzo Allah shi ya so mu kawo wa al'umma ta duniya waɗannan ababen.
Eh. Eh. Na'am.
To makon da ya wuce na yi bayani, na so bayani akan ilimi.
Haka ne.
Na faɗa abubuwa da dama akan ilimi.
Gaskiya ne.
To yau sai nake ganin ya kamata in soma da matakai ko hanyoyi waɗanda musulunci ya ce ta kansu a ganinsa ake iya samun ilimi.
Mhm. Mm. Ok, shi ma neman ilimin akwai tsari.
Akwai tsari, akwai hanyoyi waɗanda in aka bi su to ta nan a iya samun ilimi, ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi a iya samun ilimi.
Na'am. Mm. Mm. Wanda bana manta har ka kawo yanda ma boko ya zo da waye duk a cikin shirinmu da ya gabata.
Eh, amma ai in ana magana, Malam Usman, ina maganar yadda za a samu da ina laifin ma a ce ka kawo min misali da cewa na kawo misali da cewa ɗan adam ba a haihuwarsa da ilimi.
Mm. Mm. Mhm. Me kake nufi malam?
Ah, me nake nufi? Ina nufin cewa tunda an haifi ɗan adam ba ilimi, to waɗanne hanyoyi ne ya kamata ya bi ya samu ilimi?
Eh. Mhm.
To su ne za mu tantauna a kai.
Kuma haka. Na'am.
Hanyoyin da kowace ɗaya da aka bi a iya samun ilimi ta nan.
Mm. Na'am.
To su ne banda aloli, ma'ana material, kayan samun ilimi, ba hanyoyi ba.
Mhm. Mhm. Haka ne. Mm.
Wancan kaya ne kamar harsashi ne, kamar mutum ne zai gini a ce cebur, abin nan menene, abin sa, abin yin gina, diga da waye da waye.
Haka ne. Diga. Mm.
To su ne ji, gani, fahimta, ko kuma ji, gani, hankali.
Haka ne. Haka ne. Kayayyakin.
Kayayyakin neman ilimi ne wa'annan according to dangane da fahimta ta musulunci.
Na'am. Na'am.
To amma ya kamata akwai wata magana da ya kamata in faɗe ta, za ta rinka jujjuyawa a cikin dukkan abin da za a faɗa a cikin wannan shiri.
Mhm. Na'am.
Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ta'allamu litaj'alu nasa nasan.
Na'am. Mhm.
Shehu Ibrahim yake cewa ku koyi ilimi saboda ku mai da mutane mutane ne.
Na'am.
Abin da yake cewa, da yawa idan mutum bai da ilimi aka yi wani abu sai ya dinga ganin wanda ya wannan abun kamar wani mala'ika ne ko wani aljani ne, alhali harka ce ta ilimi kawai.
Mhm. Mm.
Amma shi tun da bai da ilimi sai ya dinga ganin abun wannan ai sai dai mala'ika ko aljani ko wani waye ko wani siddabaru.
Mm. Mm. Malam, ƙarin bayani akan nan.
A'a, Malam Usman, ina zaton dai yau kwalwar nan naka akwai akwai hayaniya a ciki.
A'a.
To ina jin ka.
Malam, wannan gaɓa ce mai muhimmanci.
To me baka fahimta a cikin, Malam Usman? Gaya man.
Ilimi shi ke mai da mutum mutum.
Ba shine abin da shi Ibrahim ya faɗa ba.
Na'am, yauwa, to bayanin shi sa.
Cewa yayi ta'allamu litaj'alu nasa nasan, ku koyi ilimi saboda ku mai da mutane su zama mutane.
Mhm. Mhm. Mhm.
A'a, ba ku mai da mutane wasu aljanu ko mala'iku ko wasu abu daban ba.
Na'am.
Ya ce da yawa idan malami ya karantu ya yi wani bayanin, ko kuma idan mai ilimi ya ilimtu ya yi wani abu na ilimi, wanda bai da ilimi sai ya dinga ganin wannan mutum kamar wani aljani ne ko wani mala'ika ne ko wani waye haka, saboda bai da ilimi.
Haka ne.
Magana ta shiga?
Tana fitowa malam sosai.
Yanzu misali in ka ɗauka cewa wanda ya jirgin sama ya tashi sama, magana ce ta ilimi. Amma wanda ba ya da ilimi sai ya dinga ganin wannan kamar wani shu'umanci ne, ko wani aljananci ne, ko wani shaidanci ne.
Haka ne.
Ko misalin mutumin da ya yi talbijin, ko misalin mutumin da misalin ya yi volume na littattafai wajen kaza, sai a ce kawai wannan ai sai ai wannan yan daban ne. To Shehu Ibrahim ya ce a'a, ku yi ilimi saboda ku mai da mutane cewa mutane ne, ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne. Ilimi shi ke sa ɗan adam ya yi abin da wani ba zai iya yi ba. Maganar ta fito?
Ta fito malam.
Yawwa.
Saboda ma'ana abin da na fuskanta, a yi ilimi domin abubuwan da ake gani ake ga kamar ba zai yiwu ba, amma ilimi zai iya tabbatar da su. In dai ka yi ilimin zaka gane haka.
Za ka gane wannan harka ce ta ilimi. Yanzu alasabili misali zan baka. Lokacin da Rasha ta je sararin wata, kan wata, sai suka zo Senegal wajen Shehu Ibrahim. To sai suka ce za su nuna masa majigi na sun samu nasara sun je sararin sama. Duk malamai suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba, waye waye. Shi ya zo ya ce a zo a nuna masa. Aka zo kuma aka nuna masa a ɗakin bakinsa a nan Kaulaha. Ana nan da America ta ji Rasha ta zo ta nuna wa Shehu Ibrahim, ita ma sai ta zo da nata delegate ta nuna wa Shehu Ibrahim. Sai 'yan jarida suka zo suka ce, gafta malam, me za ku ce a kan wa'annan turawa, ga shi yau har sun ce sun je sararin wata,
Duniyar wata.
Duniyar wata. Shehu Ibrahim ya ce tayu sun je, tayu ba su je ba. 'Yan jarida suka ce, akramakallah, kamar me kuke nufi da wannan? Ya ce eh, tayu ba su je ba, tayu sun je. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi, kakannin kakanninsu ne suka karyata manzon Allah.
Gaskiya ne.
To idan manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji sun karyata, to yau ga 'ya'yan sun ce sun je sama, kaga kenan ashe manzon Allah ya je, kakanninsu sun yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Yawwa. Na biyu, Shehu Ibrahim ya ce abin da suke nema Allah suke nema a sama. Ya ce wanda bai samu Allah a nan ƙasa ba, dan ya je sama ba zai samu Allah ba, domin Allah ba za ka san shi da canke ba ko da wayo. Allah cewa yi Arrahmanu fas'al bihi khabira, ka nemi wanda ya san Allah ya sanar da kai Allah. Amma su ba su nemi wanda ya san Allah ya sanar da su Allah ba, ta kan lalibe suke son su san Allah. Saboda haka suka tafi sama, a nan ƙasa ba su same shi ba, to za su hau sama. Ya ce to ko sun hau sama ba za su same shi ba. A nan kaga su sauran malamai na Senegal sun ɗauki turawa maƙaryata, in ma aka nuna sun ɗauke su wasu aljanu. Shi kuma Shehu Ibrahim a wajensa magana ce ta ilimi. Ya ce za su iya zuwa. Allah ya gaya mana ɗan adam in ya yi ilimi zai iya zuwa sararin sama. Ya ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ya ku aljanu da mutane, idan kuna iyawa ku shiga sararin sama, amma fa ina sanar da ku idan ba kun tanadi ilimi ba, ba za ku iya shiga ba. La tanfuzuna illa bi sultan, ba za ku iya shiga ku shiga sararin sama ba sai kuna da ilimi. Kaga wannan ya nuna cewa dan mutum ya yi jirgin sama a wajen Shehu Ibrahim ba wani aljani ba ne wannan mutumin, ba wani mala'ika ba ne, a'a, just mai ilimi ne.
Ba kayan gabas ba.
Mai ilimi ne. Maganan ta fito. Amma idan mutum bai yi ilimi ba, shine za a rinka yi masa wuju-wuju ina gabas yake.
Haka ne malam, ai a nan kusa ma ga wani misali.
To Malam Usman.
Masu sanin ilimin kamar da ka faɗa yanayi.
Na'am.
Idan mutum ya aka ce kamar mu da muke karanta a labarai, insha Allah cikin amincewar Allah garin Kano zai yi hazo ko kuma za a yi yanayi kaza, sai ka ji wani ya ce ga can suna faɗan abin da zai faru gaibu.
Gaibu. To.
To ai kaga wannan ya nuna ba su da ilimi. Mai ilimi cewa ake Ibrahim cewa yake ku yi ilimi saboda ku mai da mutane mutane.
Na'am.
Yawwa, ina fata wannan magana ta fito.
Tana fitowa ma.
To akwai ɓangarori da dama da suke tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo wa duniya da ilimi. Akwai masu ilimi na Turai masu adalci waɗanda suka yi bayanin cewa musulmi wane da littafinsa aka yi shekaru ana koyar da fanni kaza a Turai. Musulmi wane shi ya ƙirƙiro fanni kaza. Musulmi wane shi ya ƙirƙiro kaza. Musulmi wane shi yake da kaza. Abinda nake so in maimaita faɗa, wanda nan ba mahallin warwara da warawara akan abun ba ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda lokacin ba zai bayar a iya yin hakan ba. Amma dai duk wanda yake da ilimin tarihi na ilimi ya san addinin musulunci shi ya zo da dukkan wani ilimi wanda zai ciyar da ɗan adam gaba. Domin kuwa kafin musulunci ya zo babu wani ci gaban da ɗan adam yake da shi. Saboda haka tilas ko a yadda ko a ki, to musulunci shi ya wannan rawar ganin. Amma ya aka yi aka zama haka ta sallata kasa alwala, wannan wata magana ce wacce daga baya za mu zo mu yi ta.
A wancan shirin ka dan fara malam lokacin Tatar da Magul da aka dan samu tasgaro.
Eh to ai wannan kaga kamar ina daɗa tabbatar da cewa musulmi suke da ilimi a lokacin.
Haka ne.
Saboda babu printing ko ɗaya, amma gashi suna da sama da miliyan 2 a labirare ɗaya.
Gaskiya ne.
Na faɗi ƙasashen da ake da irin waɗannan littattafan a duniya, amma sai da aka ƙona na ƙonawa, aka cike rame da na cikewa. Saboda mi? An san ɗan adam in yana da ilimi to ya gama ci gaba, ya gama.
Gaskiya.
Amma in bai da ɗan ilimi to babu inda zai iya tafiya. Malam Usman, bari in faɗi wa'annan afkaru ɗin na musulunci na yadda yake ganin hanyoyin da za a bi wajen samun ilimi.
Gaskiya ne malam.
Akwai hanya ta farko, a aljiddu wal muwazabatu wal hirsu, ƙoƙari da naci da nuna da sha'awar ilimi. Wa'annan idan mutum ya same su, idan mutum yana da su, to zai iya samun ilimi.
Na'am.
Malamai suna ba da misali da cewa walai saktisabil mali duna mashaqqatin tahammalaha fal ilmu kaifa yakunu. Yace wanda yake neman kuɗi gashi yana fama da wahala, yana shan wahala, ya jure wa wahalar da yake sha saboda ya tara kuɗi. To yaya mutumin da yake son ilimi wanda ya fi kuɗi kuma zai kasa jure wa wahalar da zai sha ta samun ilimi?
Wanda shi ya fi muhimmanci.
Wanda shi ya fi muhimmanci. Kaga kenan a nan mutumin da ke neman ilimi ko da zai ga wata wahala, to ana ba shi shawara da ya jure ya tsaya, saboda mai bayan wuya an ce sai daɗi.
Haka Bahaushe.
Sannan kuma shi ilimi yana da alkawarin da in dai ka riƙe waɗannan ababen uku, almuwazabatu, alhirsu, aljiddu, naci da son karatun da kuma ƙoƙari, to waɗannan kowaye kai za ka yagi rabanka. Domin ilimi ana da tabbas yana da alkawari.
Gaskiya ne.
Amma wani abu wanda ba shi ba bai da tabbas.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu neman kuɗi babu tabbas za ka iya samu.
Gaskiya ne.
To amma ilimi in dai ka riƙe wa'annan ukun za ka iya samu.
Naci.
Naci da ƙoƙari, so. Yawwa, to wa'annan ababen guda uku.
Sai mutum yana son neman ilimin.
To dole ya jure wasu. Akwai malamai sun kawo wani baiti na hikima inda aka yi wasa da harshe a ɓangaren wato adabi.
Na'am.
Suke cewa bijiddin la bijaddin kullu mujdin fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi.
Na'am.
Suke cewa wato bijiddin da ƙoƙari ne zaka iya samun abin da kake so na ilimi. La bijaddin, a'a ba wai kai jikon wani ba ne, jikan wani ba za ta taɓa iya baka wani abu na duniya ba.
Gaskiya ne.
Kullu mujdin, dukkan wata daraja da mutum yake so ya same ta, to ƙoƙari zai yi ya neme ta. Fa hal jaddun, yanzu dan kakanka kai jikan wane ne, bila jiddin baka da ƙoƙari, lusari ne kai, raggo ne kai, bi mujidi za ka samu wata daraja?
Ina.
Ba zai yiwu ba. To a nan irin wannan salon na magana.
Malamai suna cewa da shi wasa ne da kalma, ma'ana ana nuna ƙwarewa da kafuwar kafafuwa a cikin ilimi na adabi.
Adabi. Gaskiya ne.
To Maulana Shehu Ibrahim shi ma ya yi irin wannan, yake cewa mai neman ilimi ya yi ƙoƙari ya jure wa wahala ta neman ilimi, kada a samu kishiyar juriya da ƙasƙantar da kai a tare da shi, lalaci da girman kai. Yake cewa al'ilmu wal ghina wa khisbun qad atat wa harakatul khafd fihinna rasat wal jahlu wal faqru wa jadbun qad atat wa harakatul khafd fihinna rasat. Shehu Ibrahim ya ce lura da abin da nake so in gaya maka. Al'ilmu, kaga ya suma da wasali ƙasa, ilimi, wal ghina da wadata, kaga ta suma da wasali ƙasa. Al'ilmu wal ghina wa khisbin da kuma tsiro tsiro, kad atad, ya ce gashi sun zo, wa harakatul khafd fihinna rasat, sun zo da tsari na ƙasa ƙasa, na wasali ƙasa. Ilmu, ghina, khisbu, kaga duk wasali ƙasa ƙasa ne. To wannan alama ce ta ƙasƙantar da kai. Kai mai neman ilimi, kada a samu girman kai a tare da kai. Kai mai neman wadata, kada a samu girman kai tare da kai. Kai mai ainihin wato neman tsiro, kada a samu girman kai tare da kai, ma'ana manomi, kada a samu girman kai ka ce kai ba za ka iya noma ba, ko ba za ka iya taɓa ƙasa ba, ko ba za ka sha kashin ruwa ba, ko ba za ka sha iska ba, ko waye ko waye. Wa'annan ka duk kaya ne na ƙasƙanci. To amma gashi su ne abin da duk ɗan adam yake so. Ya ce kuma ka lura da cewa aljahalu ya suma da wasali ƙasa, jahilci, wal faqaru talauci, kaga ya suma da wasali sama, wa jadbun, jadbun fari fari, ya ce kaga da wasali sama suka suma, su kamfar ruwa sun zo da alama ta wasali sama na girman kai. To amma ga su ne ababen da kowa baya so.
Haka ne.
Abin da na kawo a nan, Shehu Ibrahim ya kawo misali mai kyau na kafuwar kafa a cikin ilimi da kuma harshen Larabci.
Gaskiya ne.
Yawwa. To ina magana ne akan ƙoƙari da so da naci akan da wa'annan ake samun ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akan haƙƙin Annabi Musa. Annabi Musa annabin Allah ne wanda yana cikin wa'azi a cikin jama'ar banu Isra'ila. Sai wani mutum wa'azin Annabi Musa ya ratsa shi, ya ce annabin Allah, ina da tambaya. Ya ce to bawan Allah. Ya ce a duniyan nan ko annabi akwai wanda ya kai ka ilimi? Annabi Musa ya ce a babu. Sai Ubangiji ya ce a'a Annabi Musa, ai hattara. Ya ce Ubangiji ba haka ba ne. Ya ce ai ba haka ba ne. To Ubangiji wa ya fi ni ilimi? Ya ce akwai wani bawan mu yana guri kaza. Ya ce Ubangiji ina son in je wajensa. To shine Allah yake ba mu labari. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Daidai inda aka kwatanta musu za su samu ruwa, za su samu kifi. Da suka zo suka wuce, dama an ce alama kifin nasu da ke cikin sanho in ya ji ainihin motsin wannan ruwan zai sulub ya fada, gyararren kifi zai fada in ya shiga ruwan ma'ul hayati sai kuma ya dawo da ransa. Shi kenan da suka wuce sai Annabi Musa ce kai Yusha'u, ya ce annabin Allah, ya ce da Allah kawo mana abincin nan namu, ka wannan tafiya ta neman ilimi mun ci kwakwa mun sha wahala, kawo mana da Allah bara tsaya, dawo mana, ko mana abincin nan mu tsaya mu ci abincin rana. Sai ya duba ya gan shi ya ce kai, ya ce ai babu abinci, kifin namu baya nan. Ya aka yi? Ce ba shakka gurin nan ne da muka tsaya. Da suka zo cikin kogo sai suka ga inda ya tsilluma ya shiga ruwa. To kaga a nan abin da nake so mai istishari da shi. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiyar tamu ta ilimi. Ma'ana mutumin da ke son ya samu ilimi to sai ya samu wato ƙoƙari da naci da me da kuma juriya. In ba haka ba to ba zai iya samun ilimi ba. To a nan wannan ita ce hanya ta ɗaya ta neman ilimi. Duk wanda ya bi wannan hanya zai iya samun ilimi. Sai hanya ta biyu.
Na'am, to kafin sannan masu sauraro kada ku manta kuna tare da mu tsaka cikin shirin Tafarkin Shirya Tare da babban malamin wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke godon al'ummar musulmi sun rayu a kan tafarkin shirya, wanda malam yake mana bayani dangane da gudunmuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ta fannoni da dama a rayuwar duniya.
Na biyu shine jin tsoron Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya karantar da ku. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya karantar da ku. Wannan hanya ta biyu ce, saboda me? Allah ya bayyana cewa wa allamaka ma lam takun ta'lam, allama al-insana ma lam ya'lam. To amma a nan abin da nake fata, maganar taqawa, mu lura da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ya ku inda ku ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, amma ku nemi tsani wajen jin tsoron nasa. Alwasailu kuma wannan wasilolin suna da yawa. Saboda haka kaga kada mutum ya je kawai jin tsoron Allah ya ce to ya sai da dole sai ka samu makama, ma'ana sai ka samu wanda zai ma jagora. Maganar ta fito? To saboda haka ille kawai tunda dai Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. To zai zamanto babu shakka jin tsoron Allah yana daga cikin hanyoyin da in aka bi su za a samu ilimi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, Allah ya karantar da ku. Ƙari ne, yaya ne, amma tunda Allah ya faɗa rile tabba za a iya samun haka. Amma kuma kada mu manta da cewa Allah ya ce a ji tsoronsa a nemi wasila. Wasila kuma wasa'ilu a cikin na jin tsoron Allah suna da yawa. Yawwa, akwai misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Idan kai aiki da karatun da ka sani, Allah zai ƙara maka karatun da baka yi ba. Kamar misali idan mutum ya ji tsoron Allah, ya yi aiki da karatun da yake da shi, to sai Allah ya sa wa karatunsa albarka, ya samu ƙarin karatu fiye da abin da ya yi da. Magana ta fito? To saboda haka dole za ka sa wannan a ji tsoron Allah, saboda Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah. Amma wannan yana buƙatar guardian, wato wanda zai ma jagora. Na biyu, na uku shine ilimi alladunni, ilimi wanda Allah zai ba bawa da shi, Allah da bawa zai ba shi, Allah ne zai ba bawa.
Kamar ya malam?
Yawwa, shi wannan na kasa shi zuwa ABC.
Na'am.
A shine muhaddathuna.
Na'am.
Akwai hadisin da aka ruwaito daga Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad kana fi ma qablakum min al-umami nasun muhaddathuna fa in yaku fi ummati fa innahu Umar. Al'ummatai da suka gabace ku akwai muhaddathuna, waɗanda Allah yake magana da su, ba kuma annaba ba ne, ba mursalai ba ne. Allah yana magana da su. To kaga tunda Allah zai magana da su, za a iya samun ilimi a wajensu, hanya ce ta samun ilimi. To amma ba kowa da kowa ba ne.
Wasu waliyai ne da
Yau wasu waliyai ne. To manzo Allah ya ce a cikin al'ummata Umaru yana ciki. Wata riwaya ce take kana fi man kana qablakum muhaddathuna fa in kana fi ummati fa Umaru minhum. Waɗanda suka gabace ku akwai muhaddathuna, to a cikin al'ummata idan akwai su akwai Umaru. To kaga kenan wato akwai hanya ta muhaddathuna. Na biyu wato akan shi wannan Ba kenan.
Ba kenan.
Wahyun ghairu wahyun nubuwa, wahayi wanda yake ba na annabtaka ba. Za a iya samun ilimi ta hanyar wahayi wanda yake ba na annabtaka ba.
Na'am.
Anan Malam Usman, ina so in yi wa 'yan uwa bayani da cewa kalimar wahayi mutane wasu ba su fahimce ta ba. Wahayi kamar yadda shari'a ta raba mana shi ya kasu kaso kamar biyu. Akwai wahayi na annabtaka da manzantaka. Wannan wahayi na annabtaka da manzantaka shi wannan wani abu ne wanda yake tun da manzan Allah ya tafi aka kulle kofarsa. Amma maganar wahayi to ai ƙara burin ƙasa matai.
A ɗayan ba ma'anar.
Na biyun, a ɗayan ma'anan. Saboda me? Saboda abin da ake cewa wahayi shine a yi maka magana kai kaɗai ka ji maganar. Maganar ta fito? In aka yi maka magana kai kaɗai ka ji maganar, wanda yake tare da kai bai ji maganar ba, an maka wahayi.
To yanzu aka iya cewa wanda ake masa wahayi a wannan duniyar, waɗanda ma ake masu wahayi sun fi waɗanda ba a yi masu wahayi yawa.
Malami kake nufi?
Yawwa, abin da nake nufi, yanzu waye ba da magana, ba da salula?
Eh, kuma
To an aka yi maka magana a salula kai kaɗai ka ji, to wannan wahayi ne.
Na'am, amana ta luga.
Ba amana ta luga ta wahayi. Ka fahimta?
Na fuskanta.
Saboda haka na annabtaka shine aka kulle. Amma wahayi wanda Allah zai wa wani salihin bawa, wannan ba wani abu ba ne wanda zai canja komai.
Na'am, kamar
Wahayi wanda wato zai faru tsakanin mutum da mutum, ko tsakanin aljani da mutum, ko tsakanin aljani da aljani, wannan yana faruwa.
Malam, kamar
Ashayatin yuhuna ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawl ghurura. Shaydanu su ne wa junan su wahayi, su ne wa mutanen su wahayi. A tarihi na sira ta manzon Allah ta tabbatar da cewa lokacin da aka aiko Annabi Isa, aka haifi Annabi Isa, to sai aka hana aljanu su ji labari daga sama ta biyar. Amma da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka tsare sama ta ɗaya, ba za su iya jin komai ba. Inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shahaban rasada. Aljanu ne suke cewa da muna zama, sai wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan har ƙofar sama ta ɗaya, sai mu kara kunne mu ji labarin abin da za a yi. To amma tunda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka yi wannan hawan, wannan ya hau wannan, wannan, sai tarmamuwa, sai a cillo mana tarmamuwa, sai duk wannan dosanan ya ruguje. To saboda haka kaga wato shi wahayi ya kamata a ce an raba shi kaso uku.
Wahayi. To.
Akwai wahayi na annabtaka da manzantaka, wannan ɗaya ne.
Mhm. Mm.
To tunda manzan Allah ya rasu aka kulle wannan ƙofar.
Mm.
To akwai wahayi na salihan bayi wanda ake musu.
Mm.
Wannan ana cewa da shi wahayi, ana ce da shi ilhama, ana cewa da shi kashafi.
Na'am, haka ne.
Ana cewa to duk wannan ba Allah bai ce ya yanke wannan ba.
Mm. Na'am.
Sannan kuma akwai wahayi tsakanin mutum da mutum.
Mm.
Kamar ka ɗauki wayarka ka kira mutum yana cikin jama'a yana magana da kai, shi kaɗai ke ji, ba wanda yake jin abin da ake gaya masa.
Salula. Mm.
To wannan wahayi ne. Kaga misalin wahayun ghairu wahayin nubuwa.
Eh. Mhm.
Wahayi ba irin na annabtaka ba, ka wahayi Ummu Musa, kamar wahayin da aka yi wa Ummu Musa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin.
Mm.
Kaga Allah ya gaya wa Ummu Musa cewa Ummu Musa, kaga ita kadai ta ji wannan maganar Allah ya gaya mata.
Mm. Haka.
Muka ce kin ga ki shayar da ɗanki, ba abin da zai same shi.
Mm.
In kuma kina ganin ba za ki iya ba, ki jefa shi ruwa, kada ki ji tsoro, kada ki damu.
Mm.
Mu su Allah, in ji Allah, za mu dawo maki da shi, ko muna tabbatar maki cewa za mu sa shi ya samanto cikin manzanni.
Na'am. Allahu akbar. Mm.
Wannan ba ilimi ba ne?
Ilimi.
Eh? To ai kaga wannan ta ina ta samu wannan ilimin?
Ilimi ne. Wahayi ne.
Ta hanyar wahayi wanda yake wahayi wanda yake ba na annabtaka ba.
Wahayi. Mm. Mm.
Tunda Ummu Musa kaga ba annabiya ba ce.
Haka ne, ba a yin mace.
Yawwa, ba annabiya ba ce.
Mm.
Magana nan ta fito?
Ta fito malam.
To sannan akwai abin da zai daɗa nuna mana cewa wahayi ɗin nan akwai rile wanda yake ba na annabtaka ba.
Na'am.
Salihin bayi, salihin bawa Allah ya nemi masa wahayi.
Mm.
Shi kuma duk matsayin da yake ba na annabtaka ba, ba a kulle ƙofarsa ba.
Mm. Kimsawa ke malam.
A'a, duk matsayi wanda yake ba na annabtaka ba, ba a kulle ƙofarsa ba.
Mm. Tunda shi wancan an rufe.
Ma'ana mutumin da yake ya son ya zama salihin mutum, mutumin da yake son ya zama taƙiyi, mutumin da yake son ya zama waliyi, mutumin da yake son zama malami, mutumin da yake son zama mahaddaci, mutumin da yake son zama kaza wa kaza, duk ba a kulle ƙofarsa ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 A'a.
Wace ƙofa aka kulle? Ƙofa ta annabtaka da manzantaka.
Mm.
Wa khatimin nabiyyin.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabtaka, balantana manzantaka.
Mm, gaskiya ne.
To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya nuna mana wahayin nan wata magana ce ta Allah da bawansa.
Mm.
Saboda Malam Usman, na sha tana mana cewa kowa tsakaninsa da ɗan uwansa akwai boda, tsakanin miji da mace akwai boda, tsakanin mace da miji akwai boda, tsakanin ɗa da uba akwai boda, tsakanin uba da ɗa akwai boda, tsakanin sarki da talaka akwai boda, tsakanin kowa da kowa akwai boda, tsakanin komai da komai da akwai boda, tsakanin kowa da komai akwai boda.
Mm. Haka ne. Haka ne. Na'am. Mm. Bawansa. Mm. Mm. Akwai iyaka.
Amma tsakanin Allah da kowa ne babu iyaka.
Gaskiya ne.
Tsakanin Allah da komai babu iyaka.
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga kenan ashe babu uban da zai ce da ɗansa iman kaza, ai ni na haife ka.
Eh.
Sai ce a'a babu, wannan abun ka ci boda, Allah ya ce bai yadda ba, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Maganan ta fito.
Ta
To Allah tabaraka ta'ala na cewa wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarati fasluki subula rabbiki dhululan يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am.
Allah yake cewa Ubangijinka ya yi wa ƙudan zuma wahayi cewa ga yadda zaki, ga yadda zaki gidajenki, ki yi su daga duwatsu da kuma ainihin wato bishiyoyi, ki yi su kuma ki ci kowane irin nau'i na bishiya, kuma ki fito da abu ya fito daga cikinki wanda yake waraka ne ga mutane.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana zumuwa waraka ce ga mutane.
Mm.
Ashe Allah ne mata wahayi cewa ga inda za ta dinga yin gidanta, ga kuma abin da za ta rinka ci, kuma ga abin da zai rinka fitowa daga cikinta, to kuma waraka ne ga mutane.
Mm. Haka ne. Mhm. Na'am.
Kaga ashe Allah bai da boda da komai, ya yi wa ƙudan zuma wahayi cewa ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza.
Mm. Babu. Mm.
Maganan ta fito. To saboda haka ana iya samun ilimi ta kan me wahayi wanda yake ba na annabtaka ba, wanda za a yi wani bawa salihi ko a yi wa wata halitta, kamar yadda aka yi wa ƙudan zuma.
Tana fitowa. Wahayi. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Kamar yadda na faɗa ɗazun, shayatin yuhuna ba'dhum ila ba'dhin, suna yi wa junansu wahayi.
Mm.
Ma'ana aljani ya gaya wa ɗan uwansa aljani magana ba wanda ya ji, ko kuma aljani ya gaya wa boka magana ko ya gaya wani magana.
Mm. Na'am.
Sai na gaba jim, hanya ta ilhama.
Na'am.
Ilhama shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya kimsa mata ita rai nagartarta da kuma lalatarta.
Mm.
To kaga ashe a nan Allah zai iya kimsa wa mutum ilimi ta kan me ilhama, shi zai kimsa masa wannan abu.
Gaskiya ne.
Yawwa, kawai misalin kai ma'aikaci ne ko kai ɗalibi ne ko kai malami ne ko kai waye, sai Allah ya kimso maka wata basira wacce ta yi ma ba makaranta aka koya maka ita ba, shikenan sai ka awaitar da ita.
Mm. Mm. Gaskiya ne malam.
To kaga wannan dukkan ta hanya ce ta neman ilimi.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda mai abin da yasa nake faɗa wannan, Malam Usman, saboda a gane cewa musuluncin nan shi ya zo da ilimi.
Mhm.
Saboda haka yake bayanin kaifiyoyi da hanyoyi na samun ilimin, dan in ba shi ya bayyana ba sai a ɗauka ba shi ya zo da ilimin ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
A wannan na ilimi na ladunni, wato wanda ake cewa, wanda nake cewa shine jim, akwai ilhama daga cikin ilimi ladunni.
Mm. Mm. Eh.
Shi ma ilimi ladunni din ya kasu kaso da dama.
Mhm.
Ilimi ladunni kamar yadda na faɗa akwai ilhama, fa alhama fujuraha wa taqwaha.
Mhm.
Akwai kuma alkashfu.
Na'am.
Alkashfu, wannan ilhama ina son ta fito fili.
Mm. Ta fito ilhama.
To yanzu zaka ga misalin ɗalibanmu da yawa, zaka ga ɗalibi na science ya zo ya yi mota, ya zo ya yi jirgin sama, amma bai taɓa zuwa Germany ba ko kuma America, ko hanyar ma bai je ba.
Sosai. Mm. Ko hanyar ma bai. Mm.
To kaga wannan ilhama ce ta Allah ya bashi.
Mm. Kashafi.
To wannan abin da ya sa shi Allah da ya faɗi wannan saboda ya nuna wa mutane ilimi fa Alƙur'ani ya zo da shi, ilimi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Mm. Mm. Mm.
Maganan ta fito.
Tana fitowa.
Sai kashafi.
Mm.
Kashafi shine a yaye maka wani abu, idan ka ya ga abin da ido ordinary baya iya gani.
Mm. Na'am.
A yanzu kaga misali ta hanyar ilimi likita zai iya ganin zarra, amma idan ɗan adam ordinary ba zai iya ganin zarra ba.
Mm. Mm. Haka ne. Sosai.
Likita zai iya ganin ciwo duk ƙanƙantarsa.
Sosai.
Idan likita ya sa kayan dubawarsa sai ya ga meye cikin cikin ɗan adam.
Mm. Wannan dubarudin nashi.
To kaga wannan yana nuna maka cewa kashafi wata hanya ce ta samun ilimi.
Mm. Gaskiya.
Wannan ka bar abin da yake na bayin Allah yana bayyana musu na karama da waye, wannan ba wai shine kadai abin da Allah yake da shi na kashafi ba.
Gaskiya.
A'a, tunda ana samun ilimi ta hanyar kashafi, to kaga ta wannan gashi.
Mm. Haka.
Banda kashafi, ina so in ba da misali da kashafi.
Mm.
Wata rana sai dai Umar ya tura wata tawaga ta je yaƙi.
Na'am.
To sai makiya suka yi wa tawagar tasa kwantan ɓauna.
Mm. Mm.
To sai zama za a in suka wuce suka bi ta wajen wani dutse, to za a yi masu, an masu kwantan ɓauna, ƙofar rago.
Mm. Mm. Za su ƙofar rago kenan.
To sai dai Umar yana kan mimbari yana huɗuba, sai Allah ya mashi kashafi, sai ya ga wannan rundunar da ta tafi yaƙi, sai ya ga waɗannan abokanan ƙiyayyan, sai yake cewa da shi Mai kumandan nasu, aljabal aljabala ya sariya, dutse dai kula da abin da dutse, kada dutse wani abu zai fito muku daga dutse, dutse fa, dutse fa.
Na'am. Mm. Mm. Mhm.
To daga nan kaga an masa signal.
Sai ya ji. Mm.
Sai dai Umar yana kan mumbari, shi kuma a can yana jin magana sai dai Umaru, shi kuma yana kan mumbari sai dai Umaru.
Mm. Eh. Na'am.
To wannan shine yake nuna kashafi.
Kashafi. Na'am.
Kaga wancan na ɓangaren duniya ne, wannan na ɓangaren addini ne.
Mm. Gaskiya ne.
A banda wannan Malam Usman, wannan ilimi ladunni akwai Annabi Musa, Allah ya kara masa yadda.
Mm. Amin.
Wancan labari da na bayar na Annabi Musa cewa wani mutum ilimin wa'azin Annabi Musa ya ratsa shi, yana ganin babu wanda ya anya ko akwai wanda ya kai Annabi Musa ilimi.
Mm. Mhm.
Ya tambayi Annabi Musa, Annabi Musa ya ce a'a, ba wanda ya kai ni ilimi.
Mm.
Annabi Musa ya faɗi gaskiya, saboda shi annabin Allah ne kuma yana cikin ulul azumi.
Na'am. Haka ne.
Babu wani wanda za a ce ya kai shi ilimi a lokacin. To amma saboda shi ilimi yana daga wata baiwa da ba a son wani ya fankama ya ɗauka shi ne ya fahimce shi ko kuma shi kaɗai yake da shi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Wannan Allah ba zai taɓa yadda wani ya yi wannan kirarin a bashi bai burma cikin sauka ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
So ake kama yadda ilimi wajen mai shi. Allah Tabaraka wa ta'ala kullum abin da yake ladabtar da masu ilimi, wa ma utitum min ilmi illa qalila.
Mm. Mm.
Duk karatun da aka baka, duk yadda kake jin karatu yana gunji, yana dukan juna a kirjinka, to Allah ya ce da kai a hirɗinka ɗan mitsil aka baka ladab.
Na'am. Mm. Mm. Akbar. Mm.
Saboda haka duk mai ilimi so ake ya zama mai kaskantar da kai.
Gaskiya.
Kuma Allah yake masa magana yake cewa wa qur rabbi zidni ilman.
Mm.
Wannan abin da ka samu ka roki mu ƙara maka, me ka sani akan abin da ke wajen mu?
Mhm. Allahu akbar.
To saboda haka kaga da wannan abu ya faru annan Musa, kuma al'adar shi mai ilimi, Malam Usman, shi ne ya san daɗin ilimi, kuma mai ilimi shi ya san mai ilimi.
Mm. Na'am. Mm.
Yanzu kaga za a iya bugzon da kuɗi, kana sa kaya masu kyau, ka sa hula mai kyau, ka hawa abun hawa mai kyau, wanda duk ya ganka sai ce wani mai kuɗi ne.
Haka ne. Mm. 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 Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne malam.
Ko ya ce wani babban ma'aikaci ne.
Mm.
Amma karatu fa, buɗe baki, buɗe baki.
Ya babu. Ya shi ne. Sai a gane mutum.
Aha, to saboda haka kaga shi ilimi wani abu ne wanda yake ana son mai shi ya lizimci ladabi, ya lizimci kaskantar da kai, ko shi waye.
Eh. Mhm.
A kaga a nan shikenan sai Annabi Musa ya zo ya sha wahala kafin ya haɗu da Sayyidi Khadiru.
Mm.
To da aka zo ga abin da Allah yake cewa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma.
Mm.
Sai suka zo suka samu wani bawa daga cikin bayanmu, mun ba shi rahama daga wajenmu, kuma mun sanar da shi ilimi daga wajenmu.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga ana cewa da shi ilmi ladunni, mutum zai iya samun ilmi ladunni kamar yadda shi wannan sai dai Khadiru ya samu.
Mm. Haka ne. Mm.
A qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yace da suka haɗu suka gaisa, ya ce ko zan iya za ka yi man rangwame kai rijista ta a makarantarka domin in koyi wani abu daga cikin abin da kake da shi na ilimi na wannan makaranta taka?
Mm.
Kala sai dai Khadir ya ce innaka lan tastati'a ma'i sabra, ba za ka iya haƙura ba, saboda haka ba za ka iya haƙura ka iya ma karatu wajena ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Qala satajiduni in sha Allah sabiran wala a'si laka amra.
Mm. Na'am.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Mm.
Yace yaya za ka haƙura da abin da baka da background a kansa, baka da masaniya a kansa, wannan fannin baka da masaniya a kan shi.
Mm. Mm. Mhm.
Ka faji wannan magana Malam Usman.
Na'am. Haka ne.
Ilimi wani abu ne mai yalwa.
Gaskiya.
Ilimi wani abu ne tunda aka ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa qur rabbi zidni ilman, Allah a ƙara man ilimi.
Mm.
Annabi Muhammad shi ya fi dukkan halittar Allah yawan ilimi, amma Allah ya gaya masa haka, to ina ta ga waninsa.
Mm. Gaskiya ne.
To ka ji fa abin da yake gaya wa Annabi Musa, ya ce ba ka da masaniya, ba ka da masaniya akan wannan fannin da nake da shi, Ya za ka haƙura tun daga fannin da ka koya ya saba da fanni na?
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan magana? Ya za ka haƙura?
Mm.
To ele ko haka aka yi.
Na'am.
Sai ce a'a a'a, ai za ka same ni in Allah da zan haƙura, zan bi ka akan abin da kake so.
Mm. Mhm.
Ya ce to bara in gaya maka, in ka zo za mu tafi ta kai, ba za ta sa'alni an shi, kakka tambaye ni komai, sallama man, zuba man ido, duk abin da ne kakka tambaye ni.
Mm.
In lokacin bayani ya kai zan yi maka bayani. Aka zo ya masa tambaya da ya ce ban gaya maka ba, ya ce a na tuna, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Mm.
Aka zo ya siya matsala ta biyu ya faru, ya ce ban gaya maka ba, ya ce kai ka fai man adalci, to daga yanzu in na sake tambayar ka to kawai ka kore ni daga makarantarka.
Mm. To fa.
Aka yi na ukun kuma ya ce to haza firaqu baini wa bainak.
Allahu akbar.
To a nan abin da nake so Malam Usman, mu yi la'akari da kalmar cewa wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, abin da ba ka da masaniya, kamar ya za a ce da shi da Hausa ne ma lam tuhit bihi khubra, abin da ba ka da masaniya a kansa.
Mhm. Mm. Mm. Haka ne.
Kamar yanzu misali dan sakandare, ai kaga duk subject din da za a koya masa yana da masaniya da shi akan primary, faɗaɗa masa ne za a yi.
Mm. Mm. Eh. Na'am.
Maganar ta fito?
Na'am, yana da ɗan ilimi kaɗan.
Yana da yan masaniya a kai, ko yaya faɗaɗa masa ne za a yi.
Mm. Ko yaya. Mm. Haka ne.
A tsari na sakandare yana da masaniya a kansa daga primary.
Mm.
Magana ta fito?
Ta fito.
Ɗan jami'a yana da masaniya saboda ilimin da yake da shi na sakandare.
Haka yake.
Saboda haka in ya je jami'a ba zai zama wani abu.
Mm.
To amma wannan sai zamanto kamar ko ilimin firamare Annabi Musa bai da shi akan wannan abun.
Mm. Allahu akbar.
Wannan yana nuna cewa ilimi wani abu ne mai yalwar gaske,
Mm. Kuma sai an bi shi daki-daki.
sai an bi shi daki daki, kuma kowa khuzma ataituka kun mina shakirin, ka gode, ka karɓi abin da muka baka, ka gode mana a kansa.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Kada ka ce wai kai sai ka yi ilimin wani.
Mm.
A'a, ɗan abin da muka baka gode mana, riƙe shi ma baiwan mu ce.
Mm. Ah.
Magana ta fito?
Ta Malam lokaci.
To to Malam Usman, tun da lokaci ya zo, sai hanya ta huɗu da ta biyar ta samun ilimi, wato annubuwatu war risalatu laysata bi muktasabataini, wato annabtaka da manzantaka hanyoyi ne guda biyu na samun ilimi, amma su ba a samun su da tsururta kamar sauran hanyoyi da suka gabata can baya. Imamul Busiri yana cewa, ka gane ko, hanya ta annabtaka da manzantaka, saboda Imamul Busiri yana cewa tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyin ala ghaibin bi muttahami.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Tsarki ya tabbata ga Allah, ba a iktisabi tsoron wahayi, kuma babu wani annabi da ya zama abin tuhuma.
Na'am. Mm. Na'am.
Annabi Allah ne yake zaɓen mutum ya aiko shi ya bashi annabtaka.
Mm. Haka ne.
Manzantaka ma Allah ne yake zaɓar mutum ya bashi manzantaka, amma ƙoƙari baya baiwa mutum me manzantaka ko annabtaka.
Ilimi. Mm.
Amma misalin haddar Alƙur'ani, ƙoƙari ba zai ba mutum ba?
Mm. A'a, zai bayar.
Malantaka ƙoƙari ba za a ba mutum ba?
Zai bayar.
Mutum ya zama Dakta ƙoƙari ba zai bashi ba? To wannan shine.
Zai bayar.
Saboda haka waɗannan hanyoyi ne na samun ilimi guda biyar.
Mm. Na'am.
A kowane a iya samun ilimi, amma guda biyu ne aka rufe tsururtarsu, wani ba zai iya tsururtarsu ba.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda sunansu 'yan baiwa.
Haka ne.
Allah yana zaɓar wanda yake so ne ya bashi, amma tun da aka aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka gama zaɓar wani a bashi wannan baiwar, ba wanda zai ce annabi ne shi.
Mm. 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 Mhm.
An rufe annabi, shine close, ya rufe ƙofa ta annabtaka, shine manzo na ƙarshe, ba wanda zai zo ya ce shi manzo ne.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
To Malam Usman, ka ce lokacin ya zo, amma ina so in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi matashiya akan wannan maganar
Haka. Mm. Mm.
wacce Annabi Musa ya gaya wa, wacce sai ya Khadir ya gaya Annabi Musa, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in, idan ka bi ni kakka tambaye ni komai.
Na'am. Mm.
Saboda mi?
Mm.
Saboda a nan ana suka sufaye da cewa sufaye suna cewa idan kai almajiri ne ka zauna gaban malaminka, ka bi shehinka kamar yadda gawa, wato gawa take bin mai wankanta.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To wannan mutane ba sa fahimtar wannan magana.
Mm.
Na farko dai saboda lokaci, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba wani shehin da zai ce da kai saba wa Allah kana ka samu muradin ka bi shi, kowane ne, ba za ta yi ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma abin da ke ka'ida ta sufaye na kirki,
Mhm.
Cewa la taqtadi billadhi zalat shari'atuhu wa in ataka bi anba'in anillahi.
Na'am.
Kada kai koyi da wanda shari'arsa ta gushe. Mutane biyu ne, daga wanda ya zare sai ko mutumin da yake shaki.
Na'am. Wayyazu billahi.
Shi wanda ya zare ma'azuri ne, ma'ana mahaukaci ne.
Shi ya ma Alƙalami dama ya
Shi ya zare. Yau Allah ya haƙura ma da wata ibadarsa. To sai kuma me?
Shaƙi.
Shaki, wanda Shehu Ibrahim yake cewa tamarradal ba'du wa ba'dun awwala wa ba'duhum shaqa wa ba'dun jahila. Sashen su waɗanda suke wannan abin da saban Allah tamarrada da gangan suke yi. Wa ba'dun awwal, wasu kuma tawili ne ba'idi. Mutum ne daga nan zai tafi Bici, a tasha cikin Ramadana sai kama cin abinci. Aka ce wane lafiya kake cin abinci? Ce ai tafiya zan yi. Ina za ka je? Bici. To daga nan zuwa Bici ya kai ai ƙasar.
Isgilanci ne.
Isgilanci ne, a jahilci ne, a tawili ne ba'idi saboda ba karatu.
Na'am.
Wa ba'dhum shaqa, wasu kuma shakawa ce ta har abada saboda ba sa cikin jama'ar ta Shehu Ibrahim.
Gaskiya.
Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Allah wannan keme dagas din abin da muka ga dama da muke yi, Allah shakawa ce ta ƙarshe wacce ka haɗa mu da ita, shi yasa muke yi. Wa ba'dhum jahila, Shehu Ibrahim ya ce wasu kuma jahilci ne, duhu ne ke dukan duhu.
Wayyazu billahi.
To saboda haka Malam Usman, bana son kace lokaci in dan ja, ai na yarda.
Ai, ya riga ya
To Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa. Jama'a, da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shi kansa malam, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke godon al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin sashen addinin musulunci da wanda ya sada na da ku, wato Safiyanu Haruna Kutama, ne Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.